Barka da zuwa Jaruma Nobel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu a kan kare. Bismillahirrahmanirrahim.
Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko, bara na zube muku labarin da na ɗan ɗauko. Na tsinduma kogin soyayya, na yi ninkaya, na haɗu da ya mai alkunya a daren farko. Mun shaƙu da ita soyayya, ba za baya, abinda take so ta nuna. Kuma na ɗauko, ku bar ni kawai ni na nisa, santa jiki na ya rassa. Babbar maganar ma na bacci a mafarki na na gamin aure.
Zuciya babi na uku. Murmushi ya yi kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Binta da wani mayen kallo kawai yake. Ma'u ko duk ta firgice tana roƙon shi ya sakar mata hannu. Miƙewa ya yi tsaye ba tare da ya saki hannun ba, kuma har yanzu idon shi na kanta yana yi mata wani mayataccen kallo. Cikin wata irin murya da ba za ta iya tantance yanayinsa ba ya ce, "Ke baby, natsu, ban son gardama. Ki shiga hankalinki kin ji ko?" Hannunta ta sa duk biyu ta rufe bakinta tana ɗaga kai alamar e. Cikin zuciyarta ko faɗi take, tawa ta ƙare. "Menene sunanki?" Cikin rawar baki ta ce, "Asma'u." Lumshe ido ya yi sannan ya sake cewa, "Menene ya fito da ke yau bayan babu makaranta?" "Don Allah don darajar Annabi ka yi haƙuri, wallahi daga gidan kakata nake. Na san yanzu tana can tana nema na." Cikin wata irin murya ya ce, "Ba ruwana da wata kakarki, ni ke kaɗai na sani." Kuka ne ya ƙwace mata, cikin kukan ta ce, "To ai ni ban san ka ba wallahi. Tsautsayi ne kawai ya kawo ni nan, wallahi da na san haka ne da ba zan zo ba." Murmushi ya sake yi a hankali ya ƙara rintse hannuwanta cikin nashi tare da lumshe ido. Zuwa can ya buɗe ya ce, "Ina ce kin zo gadi na ne don kada abokan gaba su kawo min farmaki. Don kin san ni fa nauyin bacci gare ni, ke fa?" "Ni ma ina da shi wallahi, na rantse ina da shi." Wannan karon sai da ya ɗan dara sannan ya ɗan jawo ta jikin shi tare da faɗin, "Baby, ki kwantar da hankalinki, ba zan miki komai ba, jarumtarki ta burge ni. Ni jarumi ne, don haka ina son na ga mace jaruma. Kin yi ƙoƙari sosai da kika tunkare ni, amma me ya hana ki kika kasa haƙuri zuwa gobe Asabar kika fito yau?" "Ai na ce maka gidan kakata na je yanzu ma tsautsayi ne ya fito da ni." "Hmm," kawai ya ce, sannan ya ja hannunta zuwa gurin kwanciyar shi ya zaunar da ita. A ɓangaren Dada kuwa, da misalin ƙarfe 12:09, sallama Alhaji ne ya tashe ta daga bacci. A firgice ta tashi tana faɗin, "Takwara shine baki tashe ni baccin ba, bayan kin san ina tafiya masallacin Juma'a da wuri?" Gaba ɗayansu suka wurga ido suke su ga ta ina Ma'u za ta ɓullo, daga Abba har Dada. Jin shiru ya sa Dada ta shiga ƙwala mata kira ta ji shiru. Miƙewa ta yi a zabure tana faɗin, "Zo ka zauna, ina ga ta shiga gidan Tabawa, bari na kira ta." Zama yayi kamar yadda Dada ta ce, sannan ya cire hular kansa ya ajiye a gefe tare da faɗin, "Allah ya kyauta." Lokacin da Dada ta shiga gidan Tabawa ce mata ta yi ko ƙyallinta ba ta gani ba, don haka ta yi waje har tana tuntuɓe. A zaure suka haɗu da ɗan Tabawa yana ƙoƙarin shiga gidan. Kallon shi Dada ta yi ta ce, "Kai Iro, baka gane min Asma'u ba? Ai ko ɗazun na ganta nan wajen hanyar makarantarsu." Bata bari ya rufe baki ba ta bi hanya tana gudu-gudu sauri-sauri. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa lokacin da ta hango Ma'u riƙe da hannun Duna. Jikinta ne ya fara rawa, bata san sanda ta kwasa a guje ta nufi gida ba. Ganin Dada a guje abin ya bawa Iro da ya biyo bayan ta mamaki. Shan gaban ta yi don gudun kar ta tuntsura. Riƙe ta yi tare da faɗin, "Dada lafiya, menene ya faru?" Ajiyan zuciya ta fara, bata iya cewa komai ba sai jan hannun Iro take. Daga nesa ta mai nuni da su lokacin da suna zaune ita da Duna. Salati ya yi sannan ya ce, "Dada, ki tsaya in wuce sai ki ƙwala mata kira, tunda ke tsohuwa ce ƙila ba zai miki komai ba. Amma ni idan ya ganni akwai matsala Dada."
Tunda shi faɗan shi baya wucewa, inda kika san shaiɗan haka yake. Cikin sauri Iro ya bar wajen yana mai ƙara ƙarfafa wa Dada gwiwa da hannun shi. Tashin hankali ne sosai a zuciyar Dada, ƙafafuwanta banda rawa babu abin da suke. Kallon Ma'u ta yi tana mamakin yaya aka yi Ma'u ta san Dini har ta bari suka zauna guri ɗaya. Kuma da alama ba tursasa ta yi ba. Kawar da tunanin ta yi sannan ta ɗaga murya ta ƙwala wa Ma'u kira. Tana hango Dada ta miƙe a zabure ta nufe ta a guje. Ganin haka Duna ya miƙe ya biyo bayanta. Takaici ne ya kama Dada, don haka Ma'u na isowa ta ɗaga hannu ta sharara mata mari. Hannu ta sake ɗagawa za ta ƙara mata, ta ji an hankaɗa an daka mata tsawa cikin wani irin murya ya gauraye gurin. Ke ke yasin yasin kika sake hannunki ya ƙara kaiwa jikinta sai na sassara ki. Allah wallahi gunduwa gunduwa zan yi da ke. Yasin hannunki ya ƙara kaiwa jikinta ki gani. Suman tsaye Dada ta yi, fita ta yi daga hayyacinta lokacin da network ɗinta ya dawo. Gani ta yi suna tafe ita da Ma'u, sai janta take tana ƙara faɗin, "Dada taho mana." Bata iya ce mata komai ba illa binta da take da kallo. Sai dai akwai tashin hankali ƙarara a idon Ma'u. Sauri ta ƙara don sai yanzu ta tuna Abban Asma'u yana gida yana jiran su. Ji ta yi kamar lema a jikinta, don haka ta kai idonta kan zaninta. Jiƙe yake sharkaf, nan ta tabbatar fitsari ne. Suna karya kwanan layin Ma'u ta hango Abbanta sai zagaye yake a ƙofar gidan Dada. Gefen shi Iro ne a zaune ya rabka uban tagumi. Hannun Dada ta matse tare da faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Kallonta kawai Dada ta yi ta taɓa baki tare da faɗin, "Hmm." Jikin Ma'u banda rawa ba abin da yake, cikin matsanancin tashin hankali ta ja ta tsaya tana mai tsiyayar da hawaye don ta tabbatar yau kashinta ya gama bushewa. Ganin Abba na tahowa ya sa ta fara ja da baya a hankali tana ƙoƙarin riƙe Dada. Yana isowa ya sa hannun shi ya raba ta da jikin Dada, ya zabga mata mari har sai da ta faɗi ƙasa. Cikin ƙaraji ya ce, "Daga gidan uban wa kike?" Jin da yayi babu amsa ya sa ya ɗaga ƙafa ya nufi cikinta yana ƙoƙarin tokarinta a ciki tare da faɗin, "Ba da ke nake magana ba." Cikin matsanancin firgici Dada ta riƙe Abba da wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba. Tana faɗin, "Kashe ta za ka yi? To bismillah, nuna min ‘yarka ce. Na ce ka nuna min kai ka haifa, kuma ni mahaifiyarka ban isa na aiki ‘yarka ba." Sanyi jikin Abba yayi, cikin nutsuwa ya shiga bata haƙuri ba don ya yarda cewa Dadan ce ta aike ta ba. Haka Dada ta yi ta faɗa, Abba na bata haƙuri. Da ƙarshe da kanta ta sa Ma'u a mota Abbanta tana ci gaba da faɗa. Dada na tsaye a ƙofar gida har motar Abba ta ɓace. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta juya ta shiga gida tana mamakin inda Ma'u ta san Dini. Kulle gidan ta yi da sakata domin ita har yanzu gani take kamar Duna zai shigo mata gida don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Wanka ta yi ta gyara jikinta sannan ta wanke kayan da ta cire ta shanya. A ranar Dada ba ta rintsa ba, da ta rufe ido Duna take gani. Asma'u kuwa suna isa gida ta sauka a guje ta yi cikin gida. Binta da kallo Abba yi, tsananta mai tsanani ya ji a cikin ransa, don haka bayan ya shiga falon ya zauna. Ma'u daga ɗaki ta ji yana waya yana faɗin, "Usman na gari ne? Turo min shi yanzu yanzun nan, akwai matsala." Faɗuwa Ma'u ta yi daga kan gadon don ta tabbatar yau sai dai buzunta in dai ta bari har Usman ya riƙe ta. Waiwaye. Alhaji Sani haifaffen jihar Kano ne, su biyu iyayensu suka haifa, daga shi sai yayan shi Alhaji Musa. Alhaji Sani shi ne mahaifin Asma'u, su uku suka haifa tare da matarsa Fatima. Usman shi ne babba, sannan Firdausi, sai ‘yar uwarta Asma'u wacce ta ci sunan kakanta. Shi ko Alhaji Musa sai da ya shekara 15 bai samu haihuwa ba, don haka ƙaninsa Alhaji Sani ya ba shi ɗan shi Usman lokacin yana da shekara 5. Usman ya taso cikin gata gidan Alhaji Musa tamkar ɗan da suka haifa da cikinsu.
Yayin da Alhaji Sani ya ci gaba da kula da Firdausi wadda take 'yar shekara 2. Alhaji Sani da yayansa ma'aikatan gwamnati ne kuma suna samu daidai gwargwado, don a unguwarsu idan za a yi lissafin masu hali ma za a ƙirga sa a matsayi na biyar. Firdausi na da shekara 10 aka haifi Asma'u, tun daga kan Asma'u ba su sake haihuwa ba. Bayan shekara 8 Firdausi ta zama cikakkiyar budurwa mai ji da kanta, duk abin da take so shi ake mata. Sai dai abu ɗaya, abbansu baya barin yawo in dai ba gidan Dada ta ce za ta ba. A barin ta zuwa ko'ina, don haka lokacin da ta ƙara sakandare ta samu damar tafiya jami'a, ta ɓalle bushashenta a can. A hankali Firdausi ta zama ba ta da abokai sai maza, haka za ka ganta tsakiyar maza ita kaɗai mace. Babu wadda ke da labarin halin da Firdausi take ciki a makaranta, don da an tashi gida take kowa don ya san ko minti 10 ta ƙara sai an ce ina ta tsaya. Ana haka maza suka fara canzawa Firdausi tunani, domin ko duk abokanta kusan su bakwai babu wanda baya lalube ta da sunan wasa. Don haka ta fara jin babu abin da take so illa ta ga ta kaɗaice da namiji. Duk abin da suke sauran ɗalibai na kula da su, yayin da wasu daga cikin matan suke tur da halin Firdausi. Ita kenan yau ga kanta manne jikin wancan, gobe jikin wancan. Yau ma kamar kullum tana jikin motar wani abokinta Kebi. Suna manne da juna, ita da kanta ta lalubo bakin shi ta cusa nata. Sai da suka gama shagala sannan ta gabatar mai da ƙudurinta. Murmushi Kebi ya yi don ya san za a yi haka. Ya yi mamaki ma da har aka kawo yanzu ba ta ba da kai ba saboda salon da suke mata. Kwantar da kai Kebi ya yi tare da faɗin babu damuwa, amma ba sai dai ki zo mu je ki taya ni kwana. Zaro ido ta yi don ta san zancen shi ba mai yiwuwa ba ne. Ta ce, Kebi, kana son Abba na ya kashe ni ne? Tsaki ya ja sannan ya ce, haba, me yasa kike abu kamar wadda ba ta waye ba? Ai dabara za ki masa. Bayan kwana 2 Firdausi ta kasa haƙuri, don haka ta shirya ta yi sallama akan za ta gidan Dada ta kwana. Gidan su Kebi ta wuce, wadda har ya kai ta da kwana a ɗakin Kebi kuma har komai ya kasance. Ƙarfe 7:09 na safe ta isa gidan Dada da kayanta a jaka kamar yadda ta shiryu. Ganin inda take tattare ƙafa ya sa Dada faɗin, ke lafiya, me ya same ki? Kike wani tafiya sai ka ce agwagwa. A ƙafa na taho Dada, wallahi gajiya ne. Ruwan wankan Dada ta juye ta yi wanka tare da gasa jikinta, ko karyawa bata tsaya yi ba. Ta haye gado sai bacci domin Kebi bai bari ta runtsa ba. Da misalin ƙarfe 8 Alhaji Sani ya iso gidan, ganin Firdausi a gado hankalin shi ya kwanta. Tun daga ranar wannan ɗabi'a ta zama mata jiki har sai da ya kasance gaba ɗayan su bakwai sun gama sanin wacece Firdausi. An kwashi tsawon watanni ana haka, kullum Firdausi tana hanya, wata rana takan kwana gidan Dada, amma sau da yawa ɗakin samarinta take wucewa. Idan ko har ta kwana gidan Dada to safiya na yi za ta wuce gurin samarinta. Babu wanda ya lura da halin da Firdausi take ciki har sai da Firdausi ta fara rashin lafiya. Ana zuwa asibiti gwajin farko aka shaida musu tana ɗauke da ciki wata 2. Mummunan tashin hankali suka shiga ba kaɗan ba, wanda ta kai da har Abba ya kwanta asibiti sakamakon hawan jini da ya kama shi. Duk abin da ake Usman ba shi da labari don lokacin yana makaranta yana ƙoƙarin ƙarasa karatun shi na soja. Bayan Abba ya samu sauƙi ne suka zauna da yayan shi Alhaji Musa tare da sanya Firdausi a gaba ta faɗa musu wanda ya mata ciki. Tashin hankali ba a sa maka rana nan idon Firdausi ya raina fata, domin kuwa a cikin abokananta guda bakwai babu wanda baya kusantar ta, don haka ba ta san sunan wa za ta kira ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.